Malam Abubakar Atiku Sanka na daga cikin fitattun malamai da suka yi fice a cikin garin Kano, waɗanda Allah ya yi wa baiwa wajen tara mabiya masu ɗimbin yawa da yin rubuce-rubuce na littattafai da ƙasidu don faɗakarwa da bayar da ilimi da tarbiyya. An haifi Sheikh Abubakar Atiku Sanka a garin Katsina a shekarar 1896 a wani gida na malamai masu daraja da ƙima. Sunan mahaifinsa Malam Halliru, ɗan Malam Abubakar, ɗan Malam Musa Mai Risala. Sunan mahaifiyarsa Malama Khadija. Malam Abubakar Atiku Sanka ya yi karatu a fagen ilimi a wajen malamai da dama waɗanda suka haɗar da Sheikh Malam Muhammadu Salga, wanda ya karanci tauhidin Musulunci da fiƙihu a wajensa, kuma ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya daga gare shi. Ya kuma karanci harshen Larabci da adabi a wajen Sheikh Mahmud bin Hassan Sanka da Sheikh Sani Shatsari. Sannan kuma ya yi karatun sufanci da hadisi a wajen Sheikh Abubakar Mijin Yawa da Sheikh Ahmad bin Abdulrahman. Kuma ya sami ilimin hisabi da taurari daga Sheikh Muhammad Alhalwani a Tunisi. Kenan a iya cewa waɗannan su ne wasu daga cikin malaman Sheikh Atiku Sanka. Amma za mu iya ƙara waɗannan malamai uku da su ma ya samu zama a gabansu don neman ilimi. Waɗannan malamai su ne Sheikh Muhammad Sani bin Tahir, mahaifin Sheikh Aliyu Harazimi Hausawa Kano, da kuma Sheikh Muhammad bin Uthman Al'alami Morocco, har ma da Saida Sheika Khadija Alƙari'a. Sheikh Sanka ya zama ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne bayan Shehu Muhammad Salga ya ƙaddamar da shi a cikin ɗariƙar, sannan ya tabbatar da shi a matsayin muƙaddami. Shehu ya tara mabiya da almajirai masu ɗimbin yawa a ciki da wajen ƙasar nan, waɗanda suka haɗar da Sheikh Aliyu Harazimi Hausawa Kano, Sheikh Ahmad Abul Fatahi, Sheikh Sharif Saleh Maiduguri, Sheikh Usman Biyu, Sheikh Ango Jega, Sheikh Lawal Jega, Sheikh Balaraba Jega mawallafin Goron Faira, Sheikh Balaraba Gusau, Sheikh Mai Nasara Gusau, Sheikh Aliyu Mai Kanti Gusau, Sheikh Muhammadu Jibiya, Sheikh Yahaya Jibiya, Sheikh Ilyasu Tukur, Sarkin Dawa marigayi babban limamin sojojin Najeriya, Sheikh Muhammadu Ƙauren Asha Jamhuriyar Nijar, Sheikh Musa Suleiman Niamey babban limamin Jamhuriyar Nijar na yanzu, da kuma Sheikh Sale Annur da ke ƙasar Chadi. Sheikh Sanka ya yi ganawarsa ta farko da Sheikh Ibrahim Inyas a shekarar 1944 a lokacin da Inyas ya fara zuwa Kano, bisa gayyatar da Sarki Abdullahi Bayero ya yi masa. Sheikh Atiku Sanka na da kyakkyawar alaƙa da malaman zamaninsa irin su Shehu Jibrima, domin kuwa a lokacin da Shehu Ibrahim Inyass ya zo Najeriya, dukkaninsu sun kasance kalifofin Maulana Shehu Ahmadu Tijjani. Haka kuma Sheikh Atiku da Shehu Tijjani Usman Zangon Bare-bari sun yi makaranta ɗaya ta fiƙihu da mazhabar Sufanci ƙarƙashin Shehu Muhammadu Salga da Shehu Abubakar Mijin Yawa. To sai dai Sheikh Abubakar Atiku Sanka ya samu saɓani da babban abokinsa a wancan lokaci, wato Amirul Jeshi Malam Muhammadu Nasiru Kabara, wadda ta kai su ga yi wa juna raddi ta hanyar rubutun littattafai kan abubuwan da suka shafi ɗariƙa. Amma wannan bata sa alaƙar da take tsakaninsu ta lalace ba. Shehu ya yi abubuwa da yawa wajen ganin ya yaɗa ɗariƙar Tijjaniya da Musulunci gaba ɗaya, waɗanda suka haɗar da wata ƙasida da ya yi mai suna Aibatul Fuqara, wacce ya yi ta da ajami domin yabon Shehu Ahmadu Tijjani da mabiyansa. Sai kuma Al'ina'atul Balid fi Sharki Wildu Sheikhina Sadid, littafi ne da aka rubuta shi da wani nau'in waƙar aljami. Littafin yana magana ne akan al'amuran Tijjaniya gaba ɗaya da fa'idoji da kuma ƙa'idojinta. Sheikh Atiku yana da rubuce-rubuce masu yawa akan waɗannan ɓangarori, musamman akan wasu manyan kurakurai akan ɗariƙa da wasu mabiyanta ke yi, waɗanda ba sa son neman iliminta, suna fakewa a ƙarƙashinta don ɓatar da masu rauni a cikin rigar haƙiƙa. Sheikh Atiku yana da rubuce-rubuce da dama akan irin waɗannan nau'ikan miyagun mutane. Ya rubuta littattafai da ƙasidu masu yawan gaske. Shahararru daga cikinsu su ne An-Nasihatu Al-Mu'ajjala fi At-Tahzir Al-Andajila. A cikin dukkanin irin waɗannan rubuce-rubuce da Sheikh Atiku ya yi, ya yi ƙoƙari matuƙa wajen ganin ya jagoranci mabiya zuwa ga fahimtar cewa babbar manufar bin kowace ɗariƙa ba wai ɗariƙar Tijjaniya kaɗai ba, Ita ce samun matsayi mafi girma na ibada da zai kai ga iya samun tsarkin ruhi da cimma burin samun kusanci zuwa ga Allah. Sheikh Abubakar Atiku Sanka ya kafa zawiyarsa a shekara ta 1926 a ƙarƙashin izinin shugabansa Malam Abubakar Mijin Yawa da kuma Malam Muhammadu Salga. Sheikh Abubakar Atiku ya koma ga rahamar Allah a ranar 2 ga watan Mayu shekara ta 1974, yana da shekaru 78 a duniya, inda aka binne shi a makabartar Wali Mai Aduwa da ke Goron Dutse bayan gidan ajiya da gyaran hali. Ya bar matan aure uku da 'ya'ya 32, maza 16, mata 16. Muna addu'a Allah ya ji kansa ya kuma gafarta masa.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.